Littafin Makauniyar Hanya, kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanansa 4 da dawowa ya sanar da ita cewa zai tafi da ita Germany urgent, wajen aikinsa suke neman sa. Bata yi musu ba, cikin dare suka kammala kayansu. Sai dai mamakin ta, Shamir kusan komai da take buƙata ya ɗauka mata. Washe gari da sassafe jirgin su ya tashi sai Germany. Wanda ya gabata na muka dakata, na gode sosai. Sannan kuma ina muku tallan shagonmu da muka buɗe a Unguwar Makera, Unguwar Makera a mutum biyu kenan, a mutum biyu cikin gari Unguwar Makera. Sai na kalle ku, na gode sosai. Ƙarfe 3 na rana suka diro inda wata haɗaɗɗiyar mota ƙirar MBW Sport ta zo ɗaukan su. Ita dai bata ce uffan ba saboda yanayin yadda take jin kasala a jikin nata. Su daɗe ba suka iso wani haɗaɗɗen gida wanda tsaruwan shi ma inda ce za a bayyana ɓata lokaci ne. Motoci shida ne a cikin tsadaddun gidan masu kyan gaske, kusan kamfanin su daban-daban ne. Ga wani waterfall da aka zagaye ta da shi. Furanni sun zagaye ko ta ina na gidan tamkar zana shi aka yi a fefa, komai ya zagaye gidan. Bayan an kammala jera mata kayanta tsaf, komai aka ajiye shi a mazauninsa, sannan ta je wajensa ta ɗan kwanta a kan cinyarsa tana kallonsa. Shi ma kallonta ya shiga yi, ya ce, "Wai ba ki gane komai ba?" A hankali ta gyaɗa masa kai alaman eh. Ɗago ta yayi fuskan nan fuskan da ya ce, "Okay, ban faɗa miki komai ba don ba na son na sa ki wahala ne, kada stress ya ɗan kama min ke. Tun gamawarki na gama komai na gidan ɗin na zama na zaman ƙasar nan saboda aiki. Sannan akwai appointment letter ki, ke ma za ki fara zuwa aiki, amma na ce musu sai kin haihu lafiya za ki fara. Abokina Ibrahim shine aka bashi CEO na department ɗinku. Kin ga tunda ba nisa muke da ke ba, zan dinga taimaka miki. Za ki dinga tashi from Monday to Tuesday, ni nan zan dinga ɗauko ki ina mai da abuna gida." Kallonsa kawai take yi, ta rasa me za ta ce masa, ido dab da hawaye, jikinta ya yi mugun sanyi. Bai bar ta ta ce uffan ba, ya ce, "Mu je ki ga abubuwan da muka mallaka a gidan. Kin san ya kamata a ce kin fi ni sanin gidan ko?" Sumsum ta miƙe ta bi shi a baya, wani irin sanyi jikinta yake. Komai sanda ya nuna mata shi kaɗai yake surutunsa, amma ita ta yi gum kamar mai ciwon haƙori. Daga ƙarshe ya ciro key mai sheƙi mai shape ɗin baby doll ya miƙa mata. Ɗan dab da ita ya zo ya ce, "Wai wannan key ɗinki ne," tare da yi mata tuni da wata baƙar Rolls Royce ƙiran gold. Ko ina cewa yake bata yi magana ba, hawaye da ke bin ƙuncinta zir-zir. Kuka sosai ta fashe da shi ta tsuguna, wanda ya sa shi shiga ruɗani. A ɗan tsorace ya ƙaraso ƙasa inda take tsugune ya ce, "Nawal, ko to me na miki? Don Allah ki haƙuri, kin san bana son ɓata miki rai, bana son ganin ki haka." Ɗan jingina ta yi da shi, murya dishi-dishi ta ce masa, "I love you hubby, I love you, I love you so much." Daɗa jawo ta yayi ya rungume ta, suka yi ciki, bacci ya sace su dole. Sannan ya nufi side ɗinsa shi ma. Bayan kamar 30 minutes ƙaran waya ya katse ta da ƙyar, da kamar ba za ta ɗauka ba don ta san ba wanda ya san sun zo wannan ƙasa na Germany in banda iyayensu. Har wayan ya yanke, wani karon ya sake shiga kafin ta sa hannu ta ɗauka. Video call ne, don haka Umma take gani clear. "Mama," cikin ɗan murmushi Umma ta ce, "Nawal ‘yata, kewarki ne ya dame ni, na ce bari na gwada kiranki na ji lafiyarki ke da Jikalle. Ya kuma kika kalla sabon waje?" Zaro ido waje ta yi ta ce, "Mama, Shamir ya faɗa muku dama A nan za mu zauna shine ba ku faɗa min ba. Ha, kya ji ki ba, wannan ai tsakaninki ne da mijinki. Ni dai ki kasa kunne ki ji abubuwan da zan faɗa miki. Duniyan nan ba ta da tabbas. Ka so mai son ka ko shi ne wanne ne, don ko a duniyan dabbobi ma mai ƙaunarka shine naka. Banda cizon hannu da yake biyo bayan da na sani. Ta ya tallafe ki, kin ya tallafe ki, ya rufa mana asiri gaba ɗaya, ya ɗauke mu tamkar iyayensa. Ina nufin ki bi mijinki sau da ƙafa, yi na yi, bari na bari, ki kasance mai haƙuri, tuna alkhairi. Zaman aure kuma dama dukkan shi haƙuri ne. Dole za ku samu damuwa wata rana, amma ina shawartar ki da ki kula da zaman aurenki. Zaman aure zaman haƙuri. Ki zama jaruma a wajen ɗaukan aurenki, ki bisa sau da ƙafa, ki zama mai haƙuri saboda shi. Ɗan shiru Nawal ta yi, cikin nutsuwa ta ce, "Na ji Umma, insha Allah zan kiyaye." Albarka Umma ta sa mata, sannan ta fara labarta mata irin alherin da Shamir ya musu da iyayen Unaisa. Hatta gida ya canja musu watannin ga shago shaƙe da kaya wanda ya zuba musu a ƙofar gidansu. Sosai abun ya bata mamaki, kasancewa Shamir yawancin abubuwan da yake yi bata sani ba, sai dai kawai in ta ji ko kuma in ta gani. Bayan sun kammala waya ne ta tashi ta ɗaura alwala haɗe da wanka sosai, ta miƙa godiyanta ga Allah Subhanahu Wata'ala da ya bata Shamir a matsayin mijinta. Mirror ta hau ta zauna ranar da abun da bata kintsa a ranta ba. Don haka ta fara cantar kwalliya tamkar wata hamshakiyar mace. Ko'ina sai da ya san an yi kwalliya, ita kanta sanda ta ji daban ganin yadda fuskanta ya fito tamkar wata sarauniyar aljanu. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, abin da bata saba yi ba ne da heavy makeup. Har ranar ne karonta na farko da ta fara salon wannan kwalliyar fuskanta. Zuciyanta har al'ala yake ta gama ta je wajen mijinta abin alfaharinta. A natse ta zaro white slippers, gown da material sai yake, ta sanya ɗinki fitted mai heavy don haka har zanen layin cinyoyinta, nonuwanta ya bayyana. Bayan rigar kuwa gaba ɗayansa igiyoyi ne strap aka jera su tamkar kamar za ta je gasar beauty contest. Kallon kanta ta yi a madubi, tsaban kyawun da ta yi ya sa ta rufe idonta da hannunta kamar wanda wani na kallonta. Murmushi ita ta ringa yi, nazari ta tsaya yi, ta bar kanta a buɗe yadda ta gyara shi ko ta ina ta ɗaure da ɗankwali. Ganin ba ɓata lokaci ya yi yawa ya sa ta ɗaukar wani gyalenta white veil, ɗan rufe kanta ta yi ta kama hanya. Ta feshe kanta da turare masu ƙamshin gaske. Da sallama ta tura ƙofar, amma shiru, bata gan shi ba. Wani dum ta ji a ranta, ta fara tunanin kar da ya fice bata sani ba. A hankali ta ƙaraso, fuskanta a ɗan ɗaure, ta zauna kan gadonsa tana latsa system ɗin da ya bari kan wani fim na cartoon. Bata daɗe da fara kallon ba dariya ya fara kubce mata sosai, abun ya burge ta. Ɗan bel ɗin nata ya faɗa ƙasa bata sani ba, sai dariya take yi. A ƙofa ya tsaya ya shiru, ya naɗe hannunsa a ƙirjinsa yana ƙare mata kallo cikin yanayin da ba za ta iya fassarawa ba. Ita ko bata ma sani ba, sai faman gyara jelar gashin kanta take yi, ɗan sako mata da ya sako mata fuska ke yi. Ta manta ma da a rufe yake. Hasken kyamara ne ya sa ta tsayawa can. Cikin sauri ta ɗago kanta ta kalle sa, sai kici-kici take yi.
Kunya haɗe da murmushi ta sake tana sunkuyar da kanta ƙasa. Bai ce uffam ba, ya ware hannunsa alamar ta zo gare shi. Ai ba shiri ta miƙe tsumbur ta yau kansa, ta faɗa ƙirjinsa tana sake ƙayataccen murmushi. A hankali yake shafa bayanta ya ce, "What? Kina ruɗa ni, ko sarauniyar aljanun duniya bata kai ki kyawu ba. You are so beauty." Ta hobby haɗe da ƙara ƙanƙame sa. Cikin salon soyayya da ƙauna da shaƙuwa suke ciki, kowa na nuna ɓoyayyen sirrin zuciyarsa. Da ƙyar ya sa ta daina gode masa akan abubuwan da ya mata da ita da iyayenta. Cikin so da lallashi suka raya wannan daren. Kowa sai da gamsu da juna yadda ya kamata. Haka kuma rayuwa ta kasance ma Nawal da Shamir a Germany da ɗan cikinsu, ɗan jariri. Wannan kenan. Yau kusan wata kenan Unaisa tana faman bautawa Hajiya Hidaya. Ba irin abubuwan da bata sa kanta ba don ta samo zuciyar Hajiya Hidaya. Hatta sallah sanda ta koya na ƙarya da karatun munafurci don kawai ta samu tabbacin za ta auri Khalid. Abin da ya daɗe yana damun Mofi, amma ba yadda ta iya. Khalid tamkar dream ɗin Unaisa ne a raye. Ga kuɗin bala'i, ga ƙadarori, ga gidaje, ga motoci, ga kamfanonuwa. Amma sai dai tun zuwar ta gidan har yau Khalid na ƙasar waje yana harkokin gabansa, bai san ma da ita ba. Bayan wata 2, ranar Asabar da daddare, Unaisa kane kane kan gadon Khalid kamar yadda ta saba. Don kuwa gaba ɗaya maman Khalid ta dawo da Unaisa ɗakin da zama. Jin buɗewar ƙofarsa ya sa ta tashi cikin sauɗi kamar za ta faɗa ƙasa don jin tsoro. Murya na ɓari ta ce, "Waye ne?" Dum ɗan gabanta ya hau dukan uku uku ganin Khalid tsaye yana watsa mata wani kallon tsana. Da ƙyar ta iya haɗe yawunta ta shanye tsoro ta ce, "Sannu da dawowa, Khalid." Wani wawan fusgi ya fusgo ta, ya haɗa ta da bango, ya bi ta da naushi da boot ɗin ƙafarsa. Sai da mata lilis kwance a ƙasa shame-shame tana zuba uban kuka re-re-re. Muryarsa na ɓari yake daka mata tsawa, "Ke wata irin mace ce wawuya wanda bata san darajar kanta ba? To wallahi ubanki zan ci a gidan nan. I don't even want to know you. Ko ke 'yar gidan uban waye ne, sai na ga gatanki, shegiya wawuya kawai. Sai na gwada miki kuskurenki na shiga rayuwata da kika yi, karuwa kawai." Sosai maganan take ƙona shi, take kamar ta rusa ihu ta fitar da kururuwan da ke cikin zuciyarta. Ko uffam bata ce masa ba, ta miƙe a daddafe cikin raɗaɗi da niyyar fita daga ɗakin. Cikin mamaki ta ji ya damƙo ta da ƙarfi yana cewa, "Ina za ki tafi, munafuka?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "Zan tafi ne." Tsaki ya ja, "Za ki je ki ci gaba da haɗa min munafurci a wajen mamana ko?" Da sauri ta gyaɗa kanta alamar a'a. Sake ta yayi ya zuba mata mahaukacin idonsa masu tsoratarwa ya ce, "Burinki ya cika, kin sa mamana ta sani alƙawarin zama da ke, right?" Bata ankara ba ta ji ya shaƙo bakinta ya matse sosai ya ce, "Daga yau duk abun da zan miki a gidan nan kar ki sake na ji kin faɗa mata. In dai rayuwar gidan nan kike so ki da ni. And guess what? A ɗakin nan can wajen zaki na kwanciya." Ya jefa ta ƙasa can jikin bango, ya buga ta a jikin ƙofa ya fice abunsa. Kuka mai tsanani take yi, idonta gulu-gulu, ɗan kumburi a ƙasan kamar ba lafiya. "Oh ni Unaisa, Neman duniya da wuya yake, amma ba komai, na san me zan yi. Tashi ta yi ta shiga wanka, ta gyara kanta tsaf, ta shiga ɗakinsa. Kaya ta zaɓa daga cikin kayan da suka saya da Hajiya Hidaya. Kamar ba ita ba, ta sheƙa kwalliya mai kyau, duk da dama kanta ya ɗan yi ƙulli-ƙulli daga bugun da ya yi mata a jikin bango. Gabanta ne ya yanke jin buɗe ƙofar, da sauri ta miƙe tsaye tana kame-kame a gefe. Kallon wulaƙanci ya bi ta da shi ya ce, "Ki fito ina falo, saura ki tsaya, saura ki karya dokar da na saka miki." Cikin ɗan ɓarin baki ta ce, "To, na ji." Tsaki ya ja game da cewa, "Good for you, get ready. Kin san abin da za ki yi mata, ki tabbatar miki da na karɓe ki a gidan nan." Ko jiran me za ta yi bai ce ba, ya tura ƙofa ya fita abinsa. Da sauri ta kammala shirin ta, ta biyo bayansa. Hangosa ta yi ƙasa a gaban mahaifiyarsa yana ladabin kule. Iya abin da ta ji shine, "Mom, ai na ce miki mun shirya ko? Ki bari mu daɗa fahimtar juna kafin sai a ɗaura maganan aure. Please mama, please," ta faɗa, ya faɗa ɗan marairaice. Ɗan murmushi ta ƙarƙaro ta ƙaraso. Hajiya Hidaya tana ganin ta ta fara yunƙurin miƙewa daga wajen tana cewa, "My daughter, kin fito? Na ji daɗin ganin ki haka," ta faɗa tana kallon kwalliya mai ɗauke hankali da Unaisa ta yau. Ɗan ƙaramin yaƙe ya ce, "Yauwa, ki faɗa mata yadda muka tsara ko? Kin ji?" Da zai kira sunanta amma sai ya kasa tuna sunan Unaisa, don shi a rayuwarsa ma sunanta mantawa yake in ba ji da ya yanzu ta faɗa ba. Ita kaɗai ta fahimci cewa bai tuna sunan ba, shi yasa bai kira ba. Hajiya Hidaya kan ta ɗauka ko miskilancinsa ne da jan aji yasa bai kira sunan Unaisa ba, sai dai ya mata magana direct. A hakan suka ɗan yi hira wanda Khalid ya dinga wasa da hankalin maman nasa, har da riƙo hannun Unaisa yake a gabanta. Sosai hankalinta ya kwanta, tana kallon su cikin nishaɗi da suke burge da cikin farin ciki. Kwana 6 suka jera suna ma Hajiya Hidaya wannan shirin. Ita kuwa Unaisa, in banda wutar azaba da take ɗauka a hannun Khalid, ba abin da take samu. Kamar karya haka take bin sa, ga tsananin tsana ganin tsiraicinta, shi bai ɗauka hakan wani abu ba. Haka take kwana cikin hijab kuma ta tashi cikin hijab. Ita kanta Unaisa mamaki ne fal a ranta, ashe har akwai namijin da ganin tsiraicin mace baya damunsa. A zuciyarta ta ce, "Khalid cikakken namiji ne, gashi baya neme-neme, to me yasa baya ƙaunar mace a rayuwarsa? Ko dai ni ne baya ƙauna?" Wannan kenan. Rayuwa ta ma Mufi zafi. Yanzu kan titi ta fara tsayawa layin karuwai bayan gari. Gashi yanzu Unaisa ba ta samun dama aika mata isasshen kuɗi kamar lokacin da Khalid bai dawo ba. Duk iya kisa da munafurci sun haɗa da jan hankalinsa, amma ina, sai ma abin da ya ƙaru. Domin duk ranar da ta aikata wani abun ma na wuce gona da iri, cusa kanta yake a bab na ruwa har sai ta suma kafin ya bar ta. Don haka ma ta haƙura ta bar komai a hannun Allah, ta ci gaba da masa biyayya ga cutarwa ga abin da yake aikata mata. Sai dai zuciyar Unaisa ta riga ta makara. Kullum daga ganin bunƙasar arzikin Khalid yake janta, shi ke daɗa ɓata ƙwarin gwiwa mallakarsa. Duk wulaƙanci da mugunta na hannun Khalid, tunanin Mufi akan ai Khalid ya ma Hajiya Hidaya alƙawarin zai aure ta, cikin tunanin ta hakan yake ta bata daman cewa in dai Hajiya Hidaya shi yake daɗa bata ƙwarin gwiwan jure duk Wata wulaƙanci da mugunta a hannun Khalid. Tunaninsu da Mufi akan ai Khalid ya ma Hajiya Hidaya alƙawarin zai aure ta. Cikin tunaninta yake raya mata in aka yi aure za ta hau kan dukiya, shikenan burinta ya cika, wahalar zai ƙare. Ɗan murmushi ta sake da gama wannan tunanin nata, ta miƙe ta fito waje gurin shan iska. Tare da Hajiya Hidaya suke hiransu cikin salon rashin kawaici da kunya. Unaisa ta tambayi Hajiya Hidaya labari akan sexual na Khalid. Ita kam Hajiya Hidaya ba ta ganin komai a cikin hakan, gani take wayewa ne mace a ce tana iya tambayan magana da ya shafi sirrin ta kowane iri. Cikin jin daɗi ta ce ma Unaisa, "Gaskiya ban taɓa jin labarinsa da wata ba, kin san kaf ɗan matan da suke bin sa wulaƙanci ne yake koran su." Ina ga a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai.